Sun gama zana jarabawa? PC ya tabbatar mishi da cewa sun gama. Ya ce to dama ya zo ne ya tafi da Aisha saboda ba ta da lafiya. Kuma ga shi ba ta son shan magani, dole sai an sa idanu a kanta. PC ya ce babu matsala. Nan ya ce bari ya yi waya da waɗanda suka dace. Aisha tana kwance saƙon ya zo mata, cewa an zo ɗaukar ta. Kasa tashi ma ta yi sai da taimakon su Samira sannan ta tashi ta riƙe ta suka je. Ya tare su, ko lokacin amai take ji. Zuciyarta tana tashi ya kama ta cikin mota ya saka ta. Su Samira ne suka kwaso mata kayan ya musu ihsani. Suka yi sallama tare da fatan samun lafiya gare ta sannan ya shiga mota. Suna cikin tafiya ta kasa jurewa. Nan fa amai ya zo mata, ta ko dinga sheƙa shi tamkar ranta zai fita. Daga nan asibiti suka nufa. Cikin sauri ya shiga yi wa nurses magana, gadon ɗaukar marasa lafiya suka ɗauke ta a kai. Har lokacin amai take zabgawa. Uncle ɗin kuwa duk ya gama ruɗewa. Ya kira Alhajin shi yana sanar da shi cewa Aisha babu lafiya, kuma babu yanda take, ma'ana jiki ya yi tsanani. Ya kira Nafisa da Fatima har da Sa'adiya. Kafin ka ce haka kuwa tuni Nafisa ta iso. Su Fatima su ma sun zo. Alhajinmu shi ma sai ga shi ya ce mai ya same ta? Uncle ya ce likita na tare da ita. Jim kaɗan likitan ya fito, nurses na turo ta a gado. Nan suka bi su zuwa ɗakin da aka kwantar da ita. Ruwa aka ɗaura mata tare da yin allurori a cikin ruwan. Nan da nan ta soma barci. Likitan yana fitowa Alhajinmu ya bi shi zuwa ofis shi da uncle ɗin. Likitan ya ce su kwantar da hankalinsu. Insha Allah komai zai zo da sauƙi. Yanzu dai za su yi mata gwaje-gwaje daban-daban tunda ba ta cikin hayyacinta da za ta iya yi musu bayani. Sannan sun ce daga makaranta take. Suka ce to. Bayan sun fito ne Alhajinmu ya yi wa ɗan nashi nuni da ya kwantar da hankalin shi. Ya san cewa rayuwa da mutuwa duk daga Allah ne. Ita ma Hajiyarmu ta damu ta ga wani daga cikinsu don ta ji labarin jikin. Da ta gaji sai ta kira Nafisa ta ce, wai shin Nafisa, yaya jikin yarinyar nan? Nafisa ta ce jiki kam tana jin shi Hajiyarmu, yanzu dai ana mata ƙarin ruwa. Sannan sun ɗibi jininta za su yi mata gwaji. Ta ce to Allah ya sawaƙe. Shi kam uncle yana nan duk inda likitan ya bi yana biye da shi, don son sanin matsalar Aisha. Bai ga wasu cututtuka ba, amma ya fi zaton ciki ne, don haka sai ya shiga wannan gwajin. Sun tafi sallar azahar likitan ya shigo yana cewa ina mai gidanta? Fatima ta ce ya je sallah. Ya ce in ya dawo yana neman shi ofis. Suka ce to. Nafisa ta ce ni matan Buras suna bani mamaki. Dubi har yanzu babu wacce ta leƙo. Fatima ta ce ai, dama ke kina sa ran zuwan su ne? Gaya min cikin su wace ce ta kirki? Hadizan Hajiya Lanti ko Hajiya Jummai? Ni dai na ce Allah ya sa ba wani ciwon suka saka wa 'yar mutane ba. Tunda dukkansu ba wadda ta dogara ga Allah. Sa'adiya ta ce shi yasa yanda na tsani mutuwata haka na tsani auren shi da Hadiza. Kina ganin yadda Hajiya Lanti mahaifiyarta take juya Baba Sunusi sai ka ce remote. Shi ma Buras ɗin suna samun guri haka za su mai da shi. Fatima ta ce insha Allahu ba za su samu haka ba, ta Allah ba tasu ba. Ya shigo da sallama ya dubi gadon da Aisha ke kwance sannan ya ce, har yanzu bata farka ba? Suka ce i. Likitan ya ce ma in ka dawo ka je. Ya ce to kun yi sallah? Suka ce yanzu dai za mu yi. Fuskar likitan cike da fara'a yake kallon Alhaji Sadiq ya miƙa mashi hannu. Ina matuƙar taya ka murnar cewa matarka tana ɗauke da ciki kwana 17. Idanu Uncle ya tsira ma likitan, jin zancen ya tamkar cikin mafarki. Likitan ya jinjina mishi hannu. Ranka ya daɗe, wannan shine sakamakon da muka gani cikin gwaje-gwajen da muka yi. Cikin wani irin farin ciki mai tsanani ya runguma likitan yana cewa na gode Allah, alhamdulillah. Da sauri ya fita ya nufi ɗakin da Aisha take kwance har yana cin tuntuɓe. Ya shiga ko ta kan Nafisa bai bi ba ya isa gaban gadon ya tsaya, idanu ya zuba ma Aisha. Ya kama hannunta ya riƙe gam. A zuciyar shi yana raya dama ɗan shi ne zai fita a ranar. Ya gode Allah da bai sa ya ba Hadiza ba. Ya gode Allah da ya tsare shi bai zama mazinaci ba bare ya ba wata karuwa. Cikin kiɗima Nafisa ta girgiza shi. Brother, lafiya kake hawaye? Sam bai ma san yana hawaye ba. Fatima ta fito da gudu daga banɗaki tana cewa mai ya faru na jikin ce yana kuka? Sa'adiya kam tana sallah amma duk hankalinta na gurin. Sai kawai gani suka yi ya juyo ya runguma Nafisa yana magana cikin rawar murya. Tamkar kuka zai kwashe mishi yana cewa, Sista, Aisha ɗauke da cikina. Duk su ukun har da mai sallar suka furta cewa ciki? Yi ajiyar zuciya, ashe zan ga ɗan kaina? Murna suka shiga yi tare da yi wa Allah godiya.
Nan suka shiga kiran iyayensu, Nafisa ta yi dacen kiran Hajiyarmu. Tana ɗagawa Nafisa ta ce, Hajiyarmu, Aisha na da ciki, Furos zai samu ɗa. Kalmar ta doki zuciyar Hajiyarmu har ta kasa magana. Nafisa ta ce, kin ji me na ce? Hajiyarmu ta ce, Allah ya inganta ya ba ta lafiya. Ta ce, amin. Nafisa tana kashe wayar Hajiyarmu ta miƙe ta ɗauro alwala ta zo ta soma nuna murnar ta gurin Ubangiji. Lokacin da take godiya ga Allah har da hawayenta. Uncle shi ne ya sanar da Alhajinmu, wanda shi ma ya katse duk harkokin da yake yi a wannan lokacin, ya sake nufo asibiti. Lokacin da ya iso, Uncle ya koma masallaci, inda ya zube cikin sujjada yana yi wa Allah godiya. Lokacin da ya dawo ɗakin su Alhajinmu, suna cikin ɗakin har da likitan. Alhajinmu nan take ya yi wa likitan kyautar mota, ya ce ya je gidan motocinsu da ke kan titin Isa Kaita ya zaɓi duk wacce yake ganin ta mishi. Kai yau kam duk wanda ke da dangantaka da su sai da ya san Aisha na da ciki. Kai Nafisa har da ƙawayenta ta rinƙa kira tana shaida musu ciki ne da ita. Amma yadda suke murnar na Aisha abin da mamaki. Lokacin da Alhajinmu ya iso gida har lokacin Hajiyarmu tana zaune kan sallaya, amma yanzu tana jan carbi ne. Cikin tsokana ya ce, ke ban ganki a asibiti ba tunda na san dai kin samu labarin matar ɗan naki tana da ciki. Ta sunkuyar da kai, me zan je in musu, na san duk 'yan uwan shi suna can. Ya zauna, na ga fuskarki ta nuna murnarki. Ta yi ɗan murmushi, kana son jin ta bakina ne kawai, to na ce Allah ya inganta mishi shi kenan. Ya yi dariya, na sani duk cikin 'ya'yanki kin fi son Abubakar, don haka yau babu wanda ya kai ki murna. Ta yi ɗan murmushi, gaskiya ka faɗa. Ya sheƙe da dariya, ashe dai kina son shi kike share shi. To yau zan gaya mishi ya daina min mita kan cewa shi ba ki son shi. Shiru ta yi mishi. Ku tambaye ni lokacin da ake wannan murnar ina su Hajiya Jummai da Hadiza suke? To sai in ce muku suna gida labarin ya ishi Hadiza ne ta bakin mahaifiyarta, wadda Alhaji Sunusi mai gidanta wanda Alhajinmu ya yi mishi waya ya sanar da shi. Cikin murna ya zo gidan shi ya sanar. Nan fa Hajiya Lanti ta ji tamkar labarin mutuwarta ya zo mata da shi. Nan ta kira 'yarta tana son jin gaskiyar lamarin. Haƙiƙa Hadiza ta ruɗe da jin wannan labarin. Sai dai ta ce wa Hajiya Lantin tana shakka domin a saninta dai Aisha tana makaranta. Hajiya Lanti ta ce an ce tana asibiti. Hadiza ta ce zan dai bincika. Nan take ta ɗauki waya ta kira mai gidan. Assalamu alaikum darling, kana ina ne? Ta tambaye shi. Cikin murna ya ce muna asibiti da Aisha, na manta ban sanar da ku ba Aisha tana nan asibiti. Mai ya same ta? Ciki ne, ya ba ta amsa a taƙaice. Ya kira layin Jummai lokacin tana lissafa kuɗin da za ta kai ma wasu malamai guda biyu. Ɗayan yana mata aiki kan Hadiza, ɗaya kuma kan Aisha. Ta ɗaga wayar cikin raha ta ce mai gidana na kaina. Ya ce Jummai yau dai Allah ya amshi addu'ar mu. Ta ce ta me fa? Ya ce Aisha tana da ciki. Da sauri ta miƙe tsaye, ce me? Ya ce ciki. Ta yi ƙoƙarin ta saisaita numfashinta, kai Allah mun gode maka. Kuna asibitin ne? Ya ce i. Ta ce ga ni nan zuwa. Ya ce dama na sani Jummai za ki yi murna. Ta ce ai faɗa ma ɓata baki. Ya kashe wayar. Jikinta har rawa yake wajen neman lambar Hajiya Karima. Da ƙyar ta samu ta ga lambar saboda fita hayyacinta da ta yi. Tana ɗauka ta fashe mata da kuka, na shiga uku. Shi kenan tawa ta same ni. Ni na san tawa ta ƙare. Hajiya Kari ta ce sakin ki aka yi? Ta ce wani saki, ba gara a sake ni ɗin ba da wannan takaici. Aisha fa ke da ciki. Ciki, in ji Kari. Hajiya Jummai ta ce ciki kuwa. Hajiya Kari ta ce to share hawayenki, ba sai mun bar shi ba sannan zai zo duniya. Tankaɗar da ɗan iska za mu yi ya bi sokaye kawai. Ai haka zai zauna yana baki yanda baki haihu ba babu shegiyar da za ta haihu. Ki shirya zama guri ɗaya a tsautsayi ne. Hajiya Jummai ta ce to sai na ganki aminiyata, mai maganin kukana. Suna gama wayar ta zabga tagumi, a yanzu babu abin da ya fi dacewa face ta bar batun fitar su. Ta koma kan batun cikin nan, don haka ta soma tattara kuɗin guri ɗaya. Tana yi tana magana ita kaɗai cewa take, yo in ma ta fitar da ita alhali ga ciki ai ta yi ta banza, tunda ɗan shi da ita zai zo duniya. Ka ji masu ja da ikon Allah. Aisha sai da ta yi baccin wajen awa 2 sannan ta farka. Uncle da ke zaune kujerar gefen gadon ya yi tagumi yana kallon ta. Jin hannunta a riƙe ne ya sa ta buɗe ido ta kalli ko'ina. Sannan ta kai dubanta ga uncle ɗinta, wanda yake kallon ta cike da murmushi. Ta ce, har yanzu muna asibitin? Ya ce, eh muna asibitin. Ta ce, uncle baka je ofis ba? Ya ce, ofis sai da lafiya ai baby. Ta kalli ƙarin ruwan, suna min ƙarin ruwa ne? Ya ce, i.
Ta ce, "Ga shi ina son in yi sallah." Ya ce, "Za ki yi baby, bari ki ɗan ƙara jin ƙarfi." Ta ce, "To." Ya ƙara matsowa kusa da ita, "Kin san ciwon da ke damun ki?" Ta ce, "A'a." Ya saka hannun shi cikin tafin hannunta ya ce, "Baby, ashe ɗana ne nake ta neman inda zan saka na sha wahala. Allah ya dube ni da rahamar shi ya sa ni na ɗauko ki tun daga makaranta na saka cikin mahaifarki. Baby, don murna yau ji nake yi tamkar yau aka haife ni. Ni ma zan zama uba, kina ɗauke da cikina kwana 17." Ta juyar da fuskar ta gefe don kunya. Ya miƙe tsaye, "Baby, kina jin kunya ne?" Yana magana yana ƙoƙarin leƙa fuskarta. Ta sa hannu ta rufe fuskar. Ya ce, "A'a baby, kada ki cuci ɗanmu, kada ki mishi yadda Hajiyarmu ta yi mini. Har yau na kasa yarda cewa tana so na, kin ji?" Ta ɗaga kai alamar i, amma kanta na ta can gefen. Ya ce, "To gaya min, kin yi murna?" Ta kuma ɗaga kai. "Kina son bebin?" Ta kuma ɗaga kanta. Ya ce, "Na gode, bari na ce ma likita kin farka." Bai ce da su Nafisa ta farka ba ya nufi gurin likitan, tare suka shigo da likitan. Ya duba ta tare da tambayar inda yake mata ciwo, ta ce babu, sai dai jikinta duk a gajiye. Sannan bakinta babu daɗi kuma tana jin yunwa. Sai dai ta san in ta ci za ta yi amai ne. Likitan ya ce, "Yanzu dai faɗa mana me kike marmari?" Ta yi shiru tana tunani, can ta ce, "Tuwo da miyar kuɓewa. Tuwon garin masara." Uncle ya ce, "To bari na sanar da Nafisa ta je ta yo miki yanzu, kin ji?" Ta ɗaga kai. Likitan ya ce, "Ya kamata dai ta sha ko ruwan tea ne haka saboda cikinta ya warware." Aisha ta girgiza kai tare da cewa, "Ba zan sha ba, in na sha tea bakina tsami yake yi." Likitan ya ce, "Za ki jira har a kawo tuwon?" Ta ce, "I." Uncle suka fito da likita, a lokacin ne ya ce musu ta farka suka shigo. Nafisa tana cewa, "Maman biyu, maman biyu." Aisha ta rufe fuska. Uncle ya shiga ya dubi Nafisa, "Sista, ki je ki yo mata tuwon garin masara da miyar kuɓewa." Ya dubi baby ɗin ya ce, "Wace irin kuɓewa?" Ta ce, "Ɗanya." Nafisa ta suri jakarta ta ce, "Bari na je na cika aikin bebinmu." Ta fita tana cewa, "Sai na bi ta gidan Hajiyarmu na amshi garin don ba ni da shi a gidana." Hajiya Jummai suka yi sallama ita da Hajiya Kari. Ɗakin cike da dangin mai gidan nata aka amsa musu. Ta shigo tana cewa, "Sannunku sannunku fa, ina Aishar?" Suka ce ga ta nan a kwance. Hajiya Kari ta ce, "Sannu kin ji, Allah ya inganta miki." Hajiya Jummai ta ɗora hannunta a goshin Aisha tana cewa, "Allah mun gode maka. Ashe mu ma za mu ga ɗanmu." Aisha ko jin hannunta ta yi tamkar an ɗora mata dutse. Ita tun fil azal in dai Hajiya Jumman ta zo inda take gabanta sai ya yi ta faɗuwa. Don haka yanzu ma addu'a take yi a cikin ranta. Hajiya Jummai kuwa saboda tsabar makirci sai ta kama kuka tana faɗin, "Ni yasu wannan yarinya kin share mana hawaye. Shekaru 17 babu ɗa cikin gidanmu." Anty Sadiya ta ce, "Jummai, ki daina kuka, insha Allah sai kun samu dozin." A ran Jummai ta ce, "Tur da maganar ki tsinanniya." Amma a fili sai ta ce, "Amin Sadiya." Karima ta ce, "Kya koka Aminiya, kukan farin ciki ne." Fatima ta ce, "Nafisa ta daɗe, ko in kira ta ne?" Anty Sadiya ta ce, "Ai Bros ya bi ta." Rufe bakinta ke da wuya sai ga shi da sauri yana ɗauke da kula. Nafisa tana biye da shi, ita ma ɗauke da kwando da su plate. Jabiru ya shigo ɗauke da kwalayen ruwan Eva da kalolin lemu ya ajiye, ya koma ya shigo da manyan ledoji cike da tarkace. Hajiya Jummai dai suna gefe suna kallon ikon Allah. Suna taɓa baki tare da girgiza kai, ƙunci cikin zuciya kuwa ba a magana. Shi ko mai gidan sam bai ma kula da su ba. Ya ja kujera ya zauna gaban gadon, ya ciro waya ya kira likitan yana shaida mishi sun kawo mata abincin. Likitan ya ce ga shi nan zuwa. Ya shigo, nurses ke biye da shi ɗauke da kwanonin silba. Likitan ya dube ta da murmushi ya ce, "Sannu madam." Aisha dai hannunta na kare a fuskarta, ya ce da nurses ɗin, "Ba ta ta wanke bakinta da shi ko?" Ta yunƙura, kafin ta ankara tuni uncle ɗinta ya ɗaga ta zaune ya sa fulo ya jingina mata. Kunya duk ta rufe ta. Ya amshi kwanon daga hannun nurse ɗin ya ce, "Nafisa, ba ni ruwa ɗaya a can cikin kwalin." Ta miƙo mishi, ya ajiye kwanon kan cinyarta ya buɗe ruwan. Ta ce, "Kawo zan iya da kaina." Likitan ya cire mata ruwan da ake ƙara mata. Ta kuskure bakinta. Nafisa ta miƙo mata tuwon nama ya yi wa tuwon zube. Uncle ya amsa ya ajiye mata a cinyarta. Ta taɓa baki ta ce, "A cire naman." Ya ce, "To Nafisa, cire mata naman." Aka cire, ta kuma cewa a rage tuwon, ya ce, "Ki ci iya cinki, in kuma ba za ki iya ba bari na ba ki ko?" Ta ce, "A'a zan iya." Sai dariya su Nafisa suke mata. Ta soma ɗan ci loma ta uku ta ajiye ta ce ta ƙoshi. Ya ce, "Haba baby, ɗan ƙara mana." Ta ci kaɗan nan fa zuciyarta ta soma tashi. Da sauri ta miƙa mishi kwanon, kafin ka ce wani abu tuni ta soma sheƙa amai. Kai kawai ya riƙe yana kallon ta, kowa sai sannu yake mata. Kowa sai sannu yake mata.
Su Hajiya Jummai dai ana ta kallon ikon Allah. Da ƙyar aman ya tsaya. Nurse suka shiga gyara wurin. Ya ba Nafisa makullin ɗakin Aisha ya ce ki ɗaukin mata kaya ki cire wannan yunifom ɗin, ta amsa ta fita. Bayan an gama gyara komai dole sai dai ruwan aka maida mata. Jim kaɗan bacci ya ɗauke ta don ya yi mata allurar barci cikin ruwan. Ko da aka kira sallar magariba Uncle ya ce to duk su koma gidajensu. Nafisa ta ce wa zai zauna da ita, ya ce shi ne, suka sa dariya tare da cewa haba dai. Ya ce Allah kuwa. Nafisa ta yi wa mijinta waya ya ce ga shi nan ma cikin asibitin. Shigowar shi Katsina kenan daga Kaduna, ko gida bai je ba. Bayan sun gaisa ya taya abokin shi murnar samun ƙaruwa. Nafisa ta nemi izinin zama da Aisha jin cewa Alhaji Sadiq ne zai zauna. Alhaji Bello ya ce ya yarda Nafisa ta zauna tunda su Fatima duk suna da yara. Hajiya Karima ta kira Jummai gefe ta ce sakarya ki zauna da ita mana. In ya so na amso magani sai mu kaɗar da shegen cikin tun daga nan. Hajiya Jummai ta ce jini na zai iya hawa, ba zan baki a ɓoye ba. Matsawar zan ci gaba da kallon yarinyar da kuma rawar jikin da Alhaji ke yi a kanta, wai baki ga dauriyata ba ne? Wannan zuwan da na yi ma? Ni dai gobe mu shirya mu bazama. Ƙarfe 8 daidai su Hadiza da Hajiya Lanti suka shigo. Su da shirin su ma suka shigo. Hadiza tana ɗauke da kula an yo farfesun kayan ciki wanda ya ji haɗin magungunan salwantar da cikin. Cikin raha Hadiza ta shigo, ina Aishan 'yar uwa rabin jiki. Lokacin ta farka tana kwance. Nafisa kuma tana sallar isha'i. Shi ma Uncle yana masallaci. Hajiya Lanti ta ce sannu 'yar nan kin ji, Allah ya raba ki lafiya, mun yi murna mun yi farin ciki. Nafisa ta idar suka gaisa ta ce Nafisa ke ce gurinta? Nafisa ta ce i. Hajiya Lanti cikin makirci ta ce haba dai, ga 'yar uwarta ba sai ta zauna ba, ke ma sai ki koma gidanki ki ji da kanki. Hadiza ta ce ai kam ki tafi kawai. Nafisa ta ce a'a ai babu komai, mai gidana ne ya ce in zauna. Hajiya Lanti ta ce to shi kenan. Hadiza ta buɗe kular hannunta ta ce ga farfesu na ɗanyo miki ko za ki ji daɗin bakinki. Ƙamshin shi ya doki hancinta ta ce to na gode. Nafisa ta taso tana cewa anya za ta ci komai ta ci fa sai amai. Hajiya Lanti ta ce wayyo, amma kuma kin san ciki sai ki ga in ta ci wani abin ya zauna. In tana so a bar ta ta ɗan taɓa. Nafisa ta ce to. Ta kalli Aisha za ki ci ne? Ta ce i. Hajiya Lanti da Hadiza suka kalli juna suka yi murmushi. Nafisa ta lura da hakan da suka yi don ta gani. Don haka sai ta tsargu da wannan girkin. Don haka sai ta ce to bari uncle ɗin ya zo ya kira likitan don ya ce duk abin da za ta ci sai ya zo tukunna. Hajiya Lanti ta ce ke rabu da su waɗannan likitocin masu tsarfar tsiya, ba ni filet nan ki gani in bata. Nafisa ta ce ki dai yi haƙuri mu bi dokar su, kada ta ci kuma ta kuma yin aman su ce sun faɗa mun ƙi ji. Hadiza ta ce haka ne kuma a bari ɗin. Tana magana tana taɓa Hajiyar alamun ta bari. Uncle ɗin ne ya sallama ya shigo da sauri Hajiya Lanti ta ja baya tana faɗin sannu da shigowa Alhaji. Ya amsa da cewa yauwa sannu da zuwa. Suka gaisa har tana durƙusawa ta ce yaya mai jiki? To Allah ya inganta mana ya sa a sauka lafiya. Ya ce amin na gode. Hadiza ma cike da fara'a ta gaishe shi tare da yi mishi murna. Ta ƙara da cewa insha Allahu 'yan biyu za ta haifa. Sai a ba ta ɗaya. Ya ce Allah ya bi bakinki Hadiza. Hajiya Lanti tana dariya tana cewa kai waɗannan yara. Ita dai Aisha tana kwance tana jin su. Ya matso kusa da gadon ya duƙa ya ce sannu baby. A hankali ta ce zan ci naman da su Hadiza suka kawo. Da hanzari ya ce Nafisa zuba mata, me su Hadiza suka zo da shi wai za ta ci. Nafisa ta ce sai in likitan ya zo, ɗazun ya ce kada ta kuma cin wani abu sai in ya zo. Hajiya Lanti ta ce ni dai na ce da kun bata ba lallai ne ta yi aman ba. Nafisa ta ce bari dai in kira likitan. Uncle ɗin ya tashi bari in kira shi, ta ce zauna kawai Bros bari na kira shi. Ta fita. Ko da ta samu likitan cikin ofis ɗin shi suka gaisa ta ce mishi ta zo ne don Allah ya yi ma yayansu magana. Ba kowa ba ne zai kawo abinci ta rinƙa ci saboda yanda ya daɗe babu haihuwa. Wasu za su yi baƙin ciki da samun cikin musamman kishiyoyinta. Don haka ya zo yanzu ma an kawo wani nama wai za ta ci. Kuma ita ba ta yarda da naman ba don haka tana son ya hana ta ci. Da hanzari likitan ya miƙe tare da cewa madam ni ma na yi wannan tunanin. Ba zan so wata matsala ta faru ba. Na gode da wannan taimakon da kika yi min. Likitan ya shigo suka gaisa da uncle ɗin ta hanyar riƙe hannu ya ce ka ce in zo. Likita ya ce i. Wani nama ne aka kawo shi ne take son ci. Likitan ya ce yallaɓai ba za ta ci komai ba yanzu ba sai zuwa da safe saboda wannan ruwan da muke ƙara mata yana tare da abinci. Ba ma buƙatar ta ci komai yanzu. Fuskar su Hajiya Lanti Nafisa ta kalla sai ko ta ga sun kalli juna da ɓacin rai. Likitan ya fita tare da cewa in ka fito ina ofis. Ya ce to dakta na gode. Hajiya Lanti ta ce to ni zan tafi, ke za ki jira mijinki ne? Ta ce to.
Tana duban shi ya ce, to jira sai mu je ɗin. Hajiya Lanti ta ce, to ba ni kulan in tafi da ita, mu ma ci can ko. Hadiza ta ce, to, ko Nafisa tana so. Nafisa ta ce, a'a na gode, ta ɗauki kular wai bari ta raka ta ta hau mota. Nafisa ta ce, to. Suna fita shi ma ya nufi gurin likita. Nafisa ta koma kusa da Aisha ta ce, ke wace irin wawiya ce za ki ce za ki ci? So kike ɗan cikin muna murna ki sa a yi watsi da shi, ba ki san su Lanti ba ko? Kar su kuma kawo wani abu ki ce za ki ci, kin ji ko? Ta ce to. Shi ma uncle ɗin naki ya san komai, don dai su maza ba su cika ɗaukar irin waɗannan abubuwan da muhimmanci ba ne. Likita ya ce ba ya son kowa ya kawo abu a ce ki ci. Ya yi taka tsantsan. Don abin da ta ce tana so ta ci, to ya kasance shi ne zai sa waɗanda zuciyarsa ta yarda da su su dafa mata. Uncle ya ce shi kenan. Likitan ya ce ko gidan mahaifiyarka kawai ya fi dacewa a dinga kawo mata duk me za ta ci. Ya ce ƙwarai kuwa, na gode, insha Allah zan kiyaye. Hadiza kuwa suna tattaunawa da mahaifiyarta kan cewa duk wannan Nafisar ce ta ɓata musu shiri. Hajiya Lanti ta ce ni ba wannan ne matsalata ba. Damuwata kuɗin da na kashe gurin amso wannan maganin. Kai ina ma wannan cikin jikin keke, kin ga tun cikin asibitin nan sai mun kwashi kuɗi. Hadiza ta ce ke dai bari. Hajiya, yanzu yaya za mu yi da wannan abun? Lanti ta ce wa, ai tun da ranta na so sai ta ci shi, gobe zan ɗumɗuma tun da yau ne aka ce kada ta ci saboda ana mata ƙarin ruwa. Gobe da sassafe in za ki taho ki biyo ki amsa. Ki zo mata da shi sai ki ce wani ne kika yi. Ta ce to, shi ya sa ai na ce su bari na tafi da shi tun da ba za su ci ba. Tun da ba ni ce na zo da shi ba, nasu zaton ke ce kika dafa. Haka ne in ji Hadiza, zan biyo. Suka yi sallama ta dawo. Hajiya Lanti kuma ta hau mota. 10 daidai Uncle ya kula Nafisa tana hamma, Aisha tuni ta yi bacci. Don haka ya miƙe ya je bakin Aisha ya tsuguna ya sumbaci kumatunta, sannan ya zo gurin Nafisa ya ce, Sista tashi ki je ki kwanta ke ma sai da safe. Hadiza ma ta yi musu sai da safe sannan suka fita. A cikin mota ta ce mishi, Darling, amma ran Aisha ya biya da naman nan, ko in yo mata wani gobe tunda tana so. Ga shi an ce mace mai ciki in ta buƙaci abu a bata in dai da shi kada ta haifi ɗanta da tabo. Ya yi ɗan murmushi, in ji hadisin Hausawa ko? Hadiza ta ce Allah gaske ne. Ya ce to ki kawo mata, amma fa ba lallai ba ne ta ci tunda likitan bai ce da safe za ta ci wani abu ba. Kai ko dai ki bar shi kawai ma. Hadiza ta ce a'a zan mata, ko ba ta ci ba na san mutanen gurin za su ci. Ya ce shi kenan. Ranar kwana Uncle ya yi yana sallah ya kasa barci. Washegari tun da asubahi ya kira Abbanta bayan sun gaisa. Abba ya tambaya ko lafiya, Uncle ya ce Aisha ce ba ta jin daɗi, tana asibiti. Abba ya ce asha, gado aka ba ta kenan. Uncle ya ce wallahi, amma da sauƙi ba sai kun zo ba, sannan ka taya ni addu'ar Allah ya sauke ta lafiya. Abba ya ce ashe lallai na yi murna friend, Allah ya ba mu masu albarka. Uncle ya ce amin. Daga nan ya nufi asibitin don ya ga yadda suka kwana. Zaune ya same ta tana sallah, gaskiya ya ji daɗi sosai. Ya zauna har ta idar ta juyo ta dube shi, ina kwana uncle? Ya ce lafiya lau baby, yaya jiki? Ta sunkuyar da kai ta ce da sauƙi. Ya ce ina Nafisa? Ta ce ta shiga wanka. Ya ce to da kyau, ke ma kin yi ne? Ta ce i, na yi shi ne na ɗan ji ƙarfi. Ya ce su Abba suna gaishe ki. Ta ce gaya musu kai ba ni da lafiya? Ya ce eh mana, har ma na ce musu kina da ciki. Ta saka kanta a gwiwarta tare da faɗin haba dai don Allah. Ya ce to mene ne? Ta ce ni ina jin kunya yanzu su Hajiyarmu sun ji. Ya yi murmushi, sun ji mana tun lokacin da likitan ya sanar da mu. Ta ce shi kenan ba zan kuma zuwa gidan ba. Ya ce don me? Ta dube shi, yanzu kowa ya san abin da na yi na samu cikin kuma. Ya yi dariya sannan ya ce a'a ba wanda zai sani, ke da kike makaranta wasu za su ce a ruwa kika sha. Ta ɗan yi murmushi don ganin ya mai da ita doluwa. Ta ce ai na san ba a sha a ruwa. Ya sa dariya. Nafisa ta shigo tana cewa bros ka zo kenan. Ya ce wallahi, yaya kuka kwana? Ina ta tunanin dare. Nafisa ta ce bacci sosai muka yi, ka ga gashi har ta yi wanka ta yi sallah. Ya ce ai ko na ga da sauƙi, yanzu me za ku ci in je gidan Hajiyarmu in sa a yo muku. Nafisa ta ce mama 'yan biyu me za mu ci? Ta ɓata rai, Anty Nafisa ba na so. Uncle ka ce ta bari fa. Cikin murmushi ya ce sista ba ma so gaskiya. Ya dubi Aisha, ƙyale ta baby, gaya min me za ki ci. Ta ce da zan samu waina ko irin ɗan waken nan. Ya ce za ki samu. Ya miƙe har ya fita ya dawo, za ki ci farfesu irin na jiyan a zo miki da shi? Ta ce a'a. Ya ce shi kenan. Hadiza ta zo lokacin suna karyawa. Hadiza ta aje mata kular a gaba, ga shi kin ji 'yar uwa na yi miki wani ne. Aisha ta ce na gode, yanzu kam na ƙoshi amma an jima zan ci. Ta miƙa ma Nafisa ta ce Anty Nafisa ga shi ki sa can gefe kada ku ci min fa. Nafisa ta ce to. Aisha Hadiza kam daɗi ne ya rufe ta. Hajiya Jummai kam an bazama nema an nemo kuma an samo.
Ana kan aiwatarwa. Satin Aisha ɗaya a asibiti ta samu sauƙin aman, sai dai kasala tare da tsirfa iri-iri. Har yau abinci in ba daga gidan Hajiyarmu ba ne ba ta ci. Hajiyarmu kuwa koyaushe mai aikinta tana kicin tana dafa duk abin da Aisha ta buƙata. Sannan addu'o'i koyaushe tana nan tana tofa mata su cikin ruwa tana sha. In za a kawo abinci sai an kawo, shi kam Uncle shi ne mai jinya. Duk wacce yake ɗakinta zai je ya ba ta haƙƙinta, in ya kintsa jikin shi zai dawo gurin Aisha ya lura da ita, musamman saboda dare. Hajiya Jummai ce ta so ta nuna rashin amincewarta, ya ce, "Haba Jummai, in kin lura Aisha tana buƙatar kula, ba fa wai ta samu sauƙi ba ne, dole sai da mai kula, in kuma da wanda ya dace ya kula da ita to ni ne." Ta dai ƙyale shi ne kawai. Kullum sai Ummanta da Abbanta sun kira ta sun tambaya jikin Umma, takan ba ta shawarwari masu kyau game da rainon ciki. A daddafe cikin ya yi wata 2 suka yi waya da Samira inda Samira take cewa wannan satin ne za a koma makaranta. Ta ce ina sane, ni da na sha ciwo kamar ba zan tashi ba tun daga wannan dai ciwon. Samira ta ce ayya, amma me yasa ba a samun wayarki? Ta ce ke dai bari, ni da tunani na ma na manta da batun wata waya, sai dai mun haɗu a makaranta. Samira ta ce to shi kenan, Allah ya sawwaƙe. Aisha ta ce amin. Ko da Uncle ya dawo ta ce mishi an koma makaranta, sai ya ce mata wace makaranta? Baby, gaskiya ba za ki koma makaranta da ciki ba. Ta dube shi cikin rashin walwala ta ce Uncle, kana nufin ba zan zana SSCE ba? Ya ce haba baby, ke sai ma an ce miki, kina ganin yanzu ban bari ki yi nisa da ni ba? Ta ce gaskiya ba zan so haka ba, wata 3 fa kawai ya rage min in gama duka. Don Allah Uncle ka daina wannan maganar. Ya ɗaura fuska, wata shekarar kin zana. Ganin yadda ya ɗaura fuska abin da bai taɓa mata ba sai ta yi shiru ta kifa kanta kan filo, shi kuma ya fita abin shi. Kuka ta rinƙa wiwiwi nata ganin Uncle bai mata adalci ba, ita a nata son ran ta koma makaranta tunda ba wanda ya san tana da ciki har ta gama. Da daddare ko da ya shigo ta ba shi ruwa sai dai ba ta cikin walwala. Ya amsa yana sha yana kallon fuskarta wacce ta kumbura ta yi dam. Ya aje kofin da sauri, me ya samu fuskarki baby? Ta sunkuyar da kai, babu komai. Ya ce ban yarda ba, kin yi kuka ko? Ta ɗago mishi a'a, sai hawayen da take maƙalewa suka zubo, ya kama hannunta suka zauna. Yanzu saboda na ce ba za ki koma makaranta ba shi ne kike kuka? Baby, na fi ki son karatunki domin alƙawari na ɗauka cewa zan tsaya har sai kin ji da kanki cewa kin gaji da karatu. Amma yanzu ko da ba ciki duka-duka yaushe aka sallamo ki daga asibiti? Ba ki gama murmurewa ba. Ta ce Uncle, ko a makaranta fa zan kula da kaina. Ya shiru yana kallon ta, sam baya so ko kaɗan ya ga yarinyar cikin damuwa. Ya ce to daina kuka, za ki koma, amma sai kin ƙara murmurewa, sannan in na ga kina cin abinci. Ta ce to Uncle, zan dinga ci. Nan fa Aisha ta dinga ƙarfafa jikinta don kawai ta samu ta koma makaranta. Sai dai duk da haka cikin nata mai saka laulayi ne da tsirfar zan ci kaza zan ci kaza. Ga saurin fushi. Wata rana tun da safe ta ce da Uncle idan zai dawo ya zo mata da agwaluma. Ya ce ni kam ina zan ga wata agwaluma, ba na zaton cewa duk Katsina za a samu agwaluma, amma zan sa a duba. Yinin ranar neman agwaluma gurin mutum huɗu ya baza. Neman agwaluma, ita kuma tana ta yi mishi waya, a ƙarshe washegari a Kano aka siyo cikin baƙar leda. Ya tashi Jabiru ya dawo gida lokacin ƙarfe 3 na rana ya same ta tana shan ƙanƙara ta fiya wota. Ya ce baby, me yasa kike shan ƙanƙara? Kada in sake gani. Ta ce to. Da ya aje mata ledar agwaluma komawa ya gefe yana kallon ta. Da gudu ta tashi ta ɗauko ruwa a firij ta wanke ta soma sha hannu baka hannu ƙwarya. Tausayinta ya cika shi. Ya ce baby, ba na son wannan gudun da kike yi, kin ga cikinki bai yi ƙwari ba. Ta ce na daina. Washegari kuma ta ce zogala gidan su Hajiyarmu ya yi waya aka kawo mata shi da yawa. Ta yini ci, irin waɗannan abubuwan su ke sa Uncle tunanin yadda za ta zauna a makaranta. Ba za a bari a zo kullum ba, weekend ɗin da yake zuwa sun gaya mishi don shi ne. Sannan ita abin tattalin shi ce a yanzu saboda mutane da yawa suna ba shi shawara kan cewa ya kula da ita sosai. Saboda maƙiya ko ɓarayi masu yin garkuwa da mutum don su amshi kuɗi, irin waɗannan abubuwan suna sa shi tunanin barinta ta koma. Amma ya san makarantarsu akwai tsaro, sannan albarkacin addu'ar da yake yi koyaushe Allah zai kare mishi ɗan shi. Cikin wannan halin wata rana Aisha tana kwance da daddare Uncle yana ɗakin shi. Yau Hadiza ce da girki, ta san komai dare zai dawo ɗakinta. Don haka ba ta murɗa key ba, shiru-shiru har ɗaya ta wuce. Ita ko bacci na cin ta, don haka ta rufe ƙofarta ta kwanta tana karanta addu'ar barci. Ta gama ba ta gama ba oho bacci ya awon gaba da ita. Can cikin baccinta sai wata ƙatuwar mage ta nufo ta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.